A ɓace wallahi, ɗan jarida, wallahi wallahi, shinkafa bana kwano ɗaya a tafiyar nan ta a jam'iyya mai ci, jam'iyya ba mai ci ba, a duba Allah, jam'iyya mai ci, shinkafa kwano ɗaya a tafiyar Gandujiya ba na iwar haka. Alhamdulillah, masha Allah, na raba shinkafa, na bai wani ma dubu ina gida ya haka mun da shinkafa. Alhaji Sani Igwe Farm Center, Kwankwasiya Reporters, irin taimakon da suka yi mun a bara, ko an ce ko ai tuna bara bai ji daɗin bana ba. To shine na zo raina a ɓace gidan talabijin ɗin nan in nuna ɓacin raina, domin an ce wanda ya baka shine naka. Ni isa na zo raina a ɓace, ɗan jarida, domin nuna duniya gaskiya fa ni fa ban ci ba. Ko ba zan ce na ci ba.
Yanzu kira kake a kansu baka kenan ka ci gaba da zama ko kuma canza shekara?
Yawa, alhamdulillah, wannan magana da kai is good. Idan an bani ina nan, idan ba bani ba, ita ba da kake gani harkar nan a duniya ake yi, ɗan jarida, harkar nan da ake yi ba a duniya ake, kowa duniyan ma riba muka zo nema. To menene tafiyar da ba baka ji dan mai waƙa ya ce amfanin zunubi romo ba, dan lada aka yin sallah, in ba lada a bari ya fi.
A baya mai girma Sani Igwe Farm Center ya maka kyaututtuka daban-daban.
Magana ta gaskiya, Alhaji Sani Igwe Farm Center dan halal ne, dan halal ne, dan halal ne. Domin Alhaji Sani Igwe Farm Center, wallahi idan aka samu mutane a tafiya Kwankwasiya irin su Sani Igwe guda 10, wallahi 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 a tafiya ma kowace iri ce ta gyaru, domin hannunsa abu ɗaya yake.
To amma ba za a ce ka ci amana ba sanda ka tsallake ka koma can ka ce ka daina Kwankwasiya?
To a ɗan jarida, wace amana, wace amana? Ai ita siyasa ba gaba bace kuma ba addini bane. Gunda kaga zaka ci nan zaka yi. Mutanen nan dai karka ganin su a mota su da 'ya'yansu, har yanzu ba ko bana ba harka wanda ya ta tafiyar nan. Gidana ma in banda Allah ya saka mutumin da yawan ba zan yi ba. Alhaji Sani Igwe ya taimaka mu a tafiyar Kwankwasiya.
Amma ita da ka tafi jam'iyya mai mulki, ai ka samu kuɗaɗe da mashina, gashi an ce duk inda za a rasa ake tafiya. Me yasa kuma yanzu ka ce kwano ɗaya kawai aka baka na shinkafa?
Dan jarida, hi fa mai magana ya ce in mafaɗin magana wa ne majin ta kai zama wawa. Magana ta gaskiya, a zo ka ci tuwo ba fa cin kai ba fa. Kuma magana an baka ba lalle bane ya kaga garanti. Duk wannan akwai shifcin gizo.
Hakan yana nufin can kenan dawa ba aƙida kake a can ba?
Ina kenan?
A can jam'iyyar APC da
Ni wa ɗan jarida, wurin gaya maka, talauci ya fi ni aƙida. Talauci shine uwar aƙida.
Yanzu dai a cikin yanayi kake.
A'a, to kuma wannan abu ina gaya ma, kwana 3 ba tukunya ba ta hau sama ba a gidana.
Me yanzu ba?
Ya ilahi, ina wa ina zan sa kaina? Da kurola zan ji ko da abincin azumin zan ji? Gashi an kulle maka makka ji.
To yanzu ai ku a ɓangaren kuna sallar juma'a ko?
Wace sallar juma'a, alaji? Ana gaya maka ma maganar da ake yi ma yanzu gaba ɗaya abincin da zaka nema ma an hana ka fita. Sallah wannan ko a daga ya kai. Amma Ko a daga kai sallah.
Ko a daga kai sallah. Amma yanzu ba
Amma yanzu fita abincin ma inda zaka fita da ana fita ma da sauƙi.
To yanzu wa kake kira da kana kira wa gwamnati ne ko Sani Igwe din wanda ya saba taimakawa da shi?
Ni yanzu ba ma ga mutum ɗaya nake kira ba, ina kira ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya bani fa sai na faɗa, kuma sai ka gani a duniya. Ni zahiri ne, ba wai baɗi ne bane. In dai ka bani sai ka gani. Yanzu Muhammadu Rarara a tafiyar wannan da ya bani mashin, ai ka gani.
Sai da ka faɗa.
Yadda na faɗa, ba zan ɓoye ba. Kaga amana da nake ciki a Kwankwasi, amma fitowa ne na nuna duniya ya bani. Ni dan halal ne, in ka bani zan faɗa, idan baka bani ba, ba zan ce ka bani ba.
To zuwa yanzu dai kana kira kenan ga jam'iyyar APC da ta taimaka ma, duk da cewa kwano ɗaya kawai ka samu na shinkafa.
To dan jarida, ta jam'iyyar mu dai ta APC da na dawo, ko ta taimaka min ko kar ta taimaka min, ni dai ina kuka, ba ni da abinci, gidana ba abinci. Idan an ga za a taimaka min, a taimaka min. In kuma sun ga ba za su taimaka min ba, bararo ne kayana aka aiki.
Ina za ka tafi?
A'a, duk inda na ga zan ci nan zan tafi, duk inda na ga zan ci.
Ya magana Kwankwasiya dandalin amana?
Kwankwasi, alhamdulillah, ina gaya maka, Alhaji Sani Igwe bara iwar haka, wallahi banda katan din taliya, buhun shinkafa ma ya ban ya kai uku. Sannan baba Kwankwasa, Allah ya saka masa, ba zan ki ba, yayi ma ya bani buhun shinkafa har gida.
Baba Ganduje fa?
To dan jarida, wannan wata daban kuma, an ce arne wata ba ma ce wata daban. Wannan kuma wata tambaya kake mu wace ni ba zan iya baka amsa ba. Ni dai na gaya ma, wanda ya bani yana faɗa, ni dan halal ne. Alhaji Sani Igwe Farm Center.
Hakan yana nufin can ba a baka ba kenan.
Ato in an bani, in mutum ya bani kwano ɗaya ya zo ya daga hannu, ni ma zan daga, ko kuma mu fito a rediyo ya ce ya bani.
To wace godiya za ka ga shi jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi Sani Igwe Farm Center?
Yawwa, alhamdulillahi, ina godewa a tafiya Kwankwasiya. Ba zan yaban gwani ya zama dole a tafiya Kwankwasiya da na bari na da tafiyar APC. Ina yaba madugunmu, Madugu Kwankwasa, Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya kara man lafiya.
Ita kuma ina yaba wa yaransa Alhaji Sani Igwe Famsanta, hi fari zuciyarsa fara, uban mara uba mai uban mahi da ubansa baya goya marayu, hannun dama ka raba ka ba kowa. Allah Ubangiji ya bai wa Sani Igwe abin da yake nema duniya da lahira.
Amin.
To amma dai da fatan kana zama a gida, kuma in ka je mu kana sa takunkumin ka rufe.
Takunkumi yanzu ma ga ni gashi kullum da takunkumi na, ko jaki ba zai gaya mun sa takunkumi ba.
Yana wanke hannu.
To Sani Igwe, a wannan Girgiro ya magana ƙara aure da ana magana.
Kuma aure aka ɗau. Na ƙara aure, amma a cikin tafiyar nan ta Gandujiya, wallahi banda Rarara, domin wanda ya baka dole ka faɗa, ba wanda ya taimaka min Rarara. Ubangiji Allah ya ima
An ce gwamna ya zo.
An ce gwamna ya je ɗaura auren
To wannan kuma kai ka sani, kai ka san wannan kuma, ni dai ban san wannan ba.
Kuma ya bada sadaki 250,000.
To wannan kuma kai ka sani, ni ban san wannan ba.
Kai ango.
Ban sani ba ko an baka ka kawo ka riƙe.
To ango, sai a ce yanzu matan ka nawa kenan? Ta nawa ka ƙara?
Ni yanzu Mata na shida, yanzu yaura uku.
Shida?
Eh, tara da ebewa, yaura uku.
Addinin Musulunci ya hana aure shida.
Eh, to ai ga gaya ma kai ba kai boko ba, tara da ebewa uku a ɗebe uku.
Ka kwashe uku yanzu ka ƙara uku.
Eh.
Aure saki kake yi kenan.
Ba aure saki nake ba. Allah lokaci ne.
Ba sai a ce kai ka ɗora.
Yanzu kai Allah ɗauke ma numfashinka, za a ce kai ka ɗauke wa kanka.
Auren ɗanɗano kai
Yi aure ai Allah da yake hada yi, Allah da yake raba yi.
A ce kana fama da kebula, kullum maganar da kake kana shan kebula.
A'a.
Ga yanayi na corona.
In na da ku dole.
Amma yanzu ka zo ka ƙara aure har ta uku. Ba za a ce ka tsaya da mata ɗaya ko biyu ba?
Idan na da ku dole in faɗa, in kuma na ji daɗi ma dole in yi gyatsa in gode wa Allah.
To yanzu dai daga yanzu dai ina jin dai ka gama aure ko? Sai dai kuma duk buɗi ya zo kuma ka zama hamshakin mai kuɗi kai ma.
To gani nan a goban Allah ya kawo aure ina maraba da ni, domin aure sunna annabi ne. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin ranar kiyama an yi alfahari da ku.
A kuma an ce idan za ka yi adalci ko?
Eh, adalci na Allah ne, muna kwatantawa.
To shikenan, muna godiya. Wannan sako za ka yi ga masu kuɗi da 'yan siyasa akan wannan yanayi da ake ciki?
Yawwa, alhamdulillah, dan jarida kai mun tambaya da kai mun susa da yake mun ke kai. Magana ta gaskiya, yan masu kuɗi talaka a tausayawa talaka, masu kuɗi a tausaya talaka, sannan yan siyasa wallahi nauyi ne Ubangiji Allah ya dora akan ku. Wallahi mutane talakawa suna mutuwa fa, wallahi wallahi ku taimaka, ba fa wanda za a yi lahira da naira ɗaya. Ba fa wanda ina Abiola, ina Yar Aduwa, ina Sani Abacha, ina Audu Salamu. Eh, gane Audu Salamu yana duniya.
Abba Kyari.
To wannan da na lissafa duk ba sa nan. To wallahi naira ɗaya ba za a sa maka ba a kabarinka, sai hali sai sallah. Dan haka nake jan kunnen ku yan siyasa da masu kuɗi na jihar Kano, na duniya gaba ɗaya, ku tausaya albarkar wannan wata guda ɗaya. Mutane ba suna nan suna karɓar tsabga, mutane suna cin ubansu. Ku taimaka a talaka, wallahi in ba haka ba duk wannan ya mutu nauyin akan ku yake. A tahi lafiya, rai na ɓaci.